Tun da ka gana leko na taho na duba, Allah ya raba da APC. Allah ya taimaka kamar wahayi aka yi mu. Ni bawan Allah ne a siyasa, ni wali ne a siyasa. Tun da na hango tafiyan na gaba irin tawa bace, ba irin talaka ba ne, talaka aka ruɗe shi da taliya. Ana taimaka yaudara ta ƙarya. Talaka in zaka nutsu ka nutsu, wallahi tallahi APC ba jam'iyyar ka bace. A jihar Kaduna ƙaramar kuma ɗaya ce talaka ke wata yawa. Ka gane? Shine wannan ƙaramar kuma Baloni ɗin nan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A mu jihar Kaduna an ga da mulki ne na APC, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana shaida. A mun yi APC iyayinta har Allah ya sa muka gano lam'o'i da yawa muka batta. Magana kuma gyara a APC babu.
Wasu dalilai ne yasa kuka tsallake daga jam'iyyar APC ko koma PDP?
Alhamdulillah. Na farko, da alkawarin da aka yi da mu aka ɗauko shi, ni na je na bi Malam Nasiru Rufa'i kamfe, mun yi alkawari kala-kala wanda ba a cika talaka ba. Kuma abubuwa na bayan Allah aka rurrushe abubuwa. To muna ganin shi Malam Nasiru Rufa'i ya zo ya wata kalma, wannan kalma abu ne mai nauyi. Yace ku yi hattara 'yan Kaduna, duk wani abu da kuke gani tana iya hukunci in dawo. Kuma muna ganin ci alama ta tabbata, ba zan ce bakin shi ya kama mu ba, ya yi kusan kama mu.
Yanzu kana so ka ce jihar Kaduna ta fi koma baya a kan lokacin da tsohon gwamna yake kan mulki kenan?
Gaske magana ƙwarai kuwa.
To wannan yana nuna cewa kun karɓi tafiyar Uba Sani, la'akari da yadda 'ya'yan jam'iyyar APC suke cewa nasu ya fi naku nagarta?
Bari ka ji malam, gaskiyar magana Isa Ashiru gwamna ne, Isa Ashiru adali ne, Isa Ashiru mutum ne. Ban taɓa zaton Isa Ashiru zai wani abu ba sai da wannan itila'i ya faru. Kamar wasa ya kira ni, na duba daga shi ne. Na ce, ah, mai girma gwamna ke kira na? Matar take dariya ta ce, ai bai ce wace, to ai ni a wurina shi ne gwamna na a yanzu tunda shi ke nema na. Shi mai gida na ne a yanzu. Ya ce kana ina? Ce ranka ina gida. Ya ce duk abin da kuke ƙarfe 8 9 ku fito, za mu tafi inda abin nan ya faru. Haka bawan Allah nan ya shirya ya sa babbar riga, ina na ga kuma Shehu Sani. Sai ga manyan malamai na ɗariƙa, shehinan ɗariƙa masu albarka.
To ana ganin jihar Kaduna jiha ce mai faɗi da tarin al'umma, tafi da ita akwai buƙatar ƙwarewa, wayewa da kuma sanin sirrin siyasa. Ana ganin naku kamar bai kai matakin da ya kamata ma a ce ya fito takarar gwamna ba.
Bari ka ji malam, ba a haɗa Uba Sani da wannan bawan Allah, ba a haɗawa. Akwai ƙwarewa ta mulki. In ka duba shi kalan mulki ne Allah ba shi, sun san shi waye. Shi sa ga duk wani abubuwa ake mashi. An san yana da haƙuri ne. Radda Allah ya ba shi dama ya ashi jihar Kaduna, za ka san an yi gwamna. Duk wannan bayanai da kaji ana ta yi, wallahi radda Allah ba shi dama yau aka ce wane ne gwamna, duk duniya ma ta zama na malam jihar Kaduna ba haka take ba.
Ingawa, akwai bayanai da ke nuna ana shinshinar ku, ana zawarcin ku ku dawo cikin wannan tafiya ta jam'iyyar APC domin ciyar da jihar Kaduna gaba. Ya wannan ta yi a gare ku?
Malam, ina da iyayen gida a APC, ba zan ce duka APC mutanen banza ba ne ko duka APC kaza kaza, a'a. Har yanzu akwai mutanen kirki masu son gyara, amma ba sa cikin tafiya wani gwamnati, an tsame su kawai mukami aka ba su. Gwamnati ce duk wanda aka ba mukami, duk wanda aka san zai taimaka. Ita APC mai Allah na tuba subhanallah, ita APC wata jam'iyya ce wadda tun da aka ce Buhari ya hau APC janar mai gidana wanda har mutum sunan shi za ka duk ƙaryar ka yaro, duk wani barazanar ka ko ma kai waye, ba duk Kaduna da ake kira da sunan Adamu Ingawa sarki yaƙin Buhari, har yau ba a kamata ba.
To amma yanzu an ji ka ana ce ma sarkin yaƙi Atiku ai.
Bari ka ji malam, tun da Allah bari ɗan jarida da ka ɗan jarida, Allah maka albarka.
Kai mai kishiya kenan.
Tun da ka gana leko na taho na duba, Allah ya raba da APC. Allah ya taimaka kamar wahayi aka yi mu. Ni bawan Allah ne a siyasa, ni wali ne a siyasa. Tun da na hango tafiyan na gaba irin tawa bace, ba irin talaka ba ne, talaka aka ruɗe shi da taliya. Ana taimaka yaudara ta ƙarya. Talaka in zaka nutsu ka nutsu, wallahi tallahi APC ba jam'iyyar ka bace.
Ingawa, anya al'umma za su yarda da kai la'akari da yadda aka jiyo suna jin daɗi bisa wannan mulki ta APC musamman a nan jihar Kaduna?
Malam, a jihar Kaduna ƙaramar kuma ɗaya ce talaka ke wata yawa. Ka gane? Shine wannan ƙaramar kuma Baloni ɗin nan. Ka gaya wani ɗan shugaban ƙaramar kuma da kyau. Jimar malam Kaduna fa don Allah don girman Allah ka je kankanin hukumomi na Kaduna sai ka tausaya, kai sai ka tausaya kai kuka ka ga gari ya waye, talaka ɗan abin da noma ya cinye. Ɗan abin da ke takama ya cinye. To yanzu ma ba a bar talakan zai zo da lafiya ba.
Ka dubi yau a Najeriya kamar dattijo mai girma irin Ɗahiru Bauchi yau. Ka dubi irin kamala ta Ɗahiru Bauchi. Tun da nake na bi Ɗahiru Bauchi, na san Ɗahiru Bauchi, duk gwagwarmaya za ga idon shi bai kawo kwalla ba. Amma ka duba yadda dattijon nan aka gane abin da ya faru, ibtila'in da ya faru a Kaduna. Ka duba bin girman Allah da shehi yake kuka, wai kuma shehi ɗan kasuwa Kaduna har ya buɗe rumfa. Abun baƙin ciki.
To amma ana ganin cewa duk waɗannan kalamai naku suna zuwa ne sakamakon kayi da kuka sha a hannun wannan jam'iyya ta APC.
Malam, ba a kada Atiku ba, Atiku ba a kada shi ba, a talaka ne aka kada. Isa Ashiru bai faɗi zaɓe ba, talaka ne ya faɗi zaɓe. Da sun samu da an samu sauƙi waɗansu abubuwa. Malam, ka ba APC malam, mun san, na san APC. Ka gane ko? Ka ƙyale maganar APC malam. APC ba jam'iyyar talaka ba ne. APC jam'iyya ce ta kulab ne na waɗansu mutane masu azabtar da ɗan adam. Ka duba yadda al'umma suka zama, ka duba da gidan girman Allah, kai saurayi ne, ga kalin jajir da kai, an yi in zo in yi PDP. Allah sa ban da rabo mai ƙarfi a cikin PDP. An yi, an ban mota, an ban abubuwa na alfarma, an yi ma abokaina, an masu aure, an masu jari. APC duk wanda kaga cikin APC ga gashi daban yake a rayuwa. Duk Najeriya ba jam'iyya kamar APC.
To menene saƙonka ga al'ummar jihar Kaduna a
Na farko da 'yan kasuwa, wallahi tallahi mu yi hattara, mu nemi kuɗi yadda aka tara dukiya aka kai wata ƙasa don a taimaki musulmi. Mu nemi kuɗi mu tara 'yan kasuwa Kaduna. Wannan itila'in ko maganar gwamnati ku ƙyale su da Allah. Mu 'yan kasuwa da ɗan abu da Allah hore mana, mu tara dukiyarmu mu je mu taimaki bayan Allah na asibiti. Mu tara dukiyarmu mu je mu taimaki bayan Allah na garin su. In suka mutu da yunwa ko suka kuka bayan wannan itila'in, mu muka kwana da abinci, muka tashi cikin nasara, muka muna walwala, wallahi Allah zai kama mu. Da fatan Ubangiji Allah wannan gidan rediyo mai albarka, Allah ka sa albarka. Kuma ina jawo hankalin ƙasashen duniya domin Allah ku kama Kaduna ɗauki. Ƙasashen duniya ku kama Kaduna gudunmuwa. Ƙasashen duniya ku zo ku ceci Kaduna. Muna cikin duk gwamnonin Najeriya ana motsi amma banda jihar Kaduna. Tsakanin da Allah mu jihar Kaduna shiru take cik tun da Obasanjo ya zo ba wani motsi da take Kaduna ta ida mutuwa markus.